أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda shi kaɗai ya cancanci bauta, wanda a cikin alkhairinsa ne ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na hanyar sanin Allah Azza wa Jal. Kamar yadda masu bibiyar shirin nan suka sani, wannan shiri yana neman taimakon Allah ne wajen yadda za mu bi tiryan-tiryan, wato hanyar da za ta kai mu ga mu san shi, mu bauta masa da gaske, mu so shi da gaske, mu ji tsoronsa da gaske, domin sai da saninsa ne hakan yake faruwa. Ma'ana da sanin Allah ne subhanahu ta'ala da imani da shi sansa yake kasancewa na gaske, bautarsa take zama. Idan mutum ya bauta ya zama bautarsa ta gaske ce, karɓaɓɓiya insha Allah. Haka ma tsoronsa ga Allah ya zama na gaske. Amma idan mutum bai san Allah subhanahu ta'ala ba, bai imani da shi ba, duk yanda yake magana akan san Allah, akan tsoron Allah, akan bautar Allah, kawai yana magana ne da fatar bakinsa, amma ba za ta iya zama gaske ba. A satin da ya wuce muna cikin magana akan bayani akan sunan Allah Al-Karim Al-Akram. Sunayen Allah masu tsarki guda biyu kenan, Al-Karim Al-Akram. Har muka zo wurin bayani akan alamar da take nuna mutum ya yi imani da waɗannan sunaye, domin ba maganar kawai mutum ya san sunan ba ne. To, saboda idan mutum har ya yi imani da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ya san shi, ya yi imani da shi, ma'ana ya san sunan Allah, ya yi imani da sunan, to wajibi akwai ibadar da za ta bayyana a tattare da shi a sakamakon sanin wannan suna da kuma imani da wannan suna. Akwai ibada wadda zai bautata wa Allah da ita, sannan akwai ibada wadda zai yi ma'ana ta roƙo da wannan suna. Ita ma ibada ce. Mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya tawassuli da wannan suna, ita ma ibada ce. Sannan kuma a bashi abin da yake buƙata. Goma da goma kenan. A ba wa mutum abin da ya roƙa, a bashi ladan roƙon da ya yi. Subhanallah, idan ya gode a kuma ƙara masa. Alkarim kenan. To don haka a satin da ya wuce abubuwan da na jero wanda na ce su ne alamun imani da sunayen ibadoji ne wanda mutum zai yi a dalilin saninsa da sunan da kuma imaninsa da sunan. Kamar ne bayanin san Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum ya san waɗannan sunayen imani da su zai so Allah, sannan zai ji kunyar Allah. Kunya abin da ake nufi da ita ne bayani da ita a wancan sati. Bayan kunya kuma zai ta'allaka da Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana zai liƙe ya naci saboda ya san Allah shine Alkarim, shine Al'akram, ya yadda.
Bayan wannan zai tawakkali ga Allah, saboda ya san cewar Allah subhanahu wa ta'ala komai nasa ne. Bayan wannan, daga cikin ibadar da mutum zai yi idan ya san wannan sunan kuma ya imani da shi, shine ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta karamci ga bayan Allah, wato kyauta, sakin hannu ba tare da almubazzaranci ba, ya zama cewar yana kyauta yana sakin hannu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa karamci da shi. Saboda Allah Alkarim ne mai karamci, yuhibbu ibadahu alkurama. Allah yana son bayinsa waɗanda suke masu karamci, masu daɗaɗawa bayi, masu sakin hannu. Allah ka sa mu a cikinsu. Saboda haka bayan wannan ibada da mutum zai bautata wa Allah da ita a zuciyarsa da jikinsa, sai kuma ibada ta roƙo da wannan suna, ko in ce da waɗannan sunaye masu tsarki. Wato duk mutumin da ya san sunan Allah Alkarim, Al'akram, ya yi kuma imani da su, to wannan yana da wata kadara, kadara a hannunsa wadda subhanallahi ko menene zai iya siya da wannan kadara. A faɗin duniya da lahira babu abin da ba zai iya siya da wannan rahama ba cikin rahama, da wannan kadarar ba afwan, cikin rahamar Allah da karamcinsa. Saboda me? An ba shi dama zai tawassuli da sunan Allah Alkarim, Al'akram, ya roki duk wani abu da yake so, ba a rufe masa ba. Idan mutum yana son Allah ya karrama shi, ga sunan Allah Alkarim, ya Karim, ya Akram, roƙi abin da kake so. Mutum ya kira Allah ya Karim, ya Akram, sai ya faɗi abin da yake so. Mutum ya wa Allah kirari da waɗannan sunaye, yana mai imani da shi. Allah ya san imanin mutum a cikin zuciyarsa, ba maganar baki ba ce, shi Allah da zuciya ke amfani. Gwargwadon imanin da mutum ya yi da waɗannan sunaye, gwargwadon ribar da zai samu game da su. Ya kira Allah, yi masa karamci, yi masa alkhairi. Kun ji dai jerin karamcin Allah da na jero wancan last week, to ɗan kaɗan na faɗa, ba a faɗi komai ba. Abin da baki zai iya faɗa ne gwargwadon ɗan abin da mutum ya sani. Amma shi karan kansa mutum idan ya yi nazari zai ga karamcin Allah mutum ba zai iya ƙirga shi ba. Dan dai kawai abin takaici ne ba ma jingina komai mu ce Allah subhanahu wata'ala ne ya yi. Ba a jinginawa. Bawa zai ta ninkaya cikin ni'imomi da alkhairan Allah subhanahu wata'ala, amma sai ya manta, zuciyarsa ta manta, harshensa ya manta game da ya ta jingina wa Allah subhanahu wata'ala waɗannan ni'imomin. Kuma sannan abin da ya zama wajibi mu fahimta shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya karrama shine karramamme. Karramawar Allah kuma subhanahu wata'ala yana yin ta ne, wato ma'ana in za a ce Allah ya karrama mutum, to Allah subhanahu wata'ala yana karrama mutum da imani da shiriya. Ita ce karramawa ta ƙarshe, ta ajin ƙarshe wadda Allah subhanahu wata'ala ke wa bayi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum imani, ya ba shi shiriya, ko da ya kasance faƙiri ne wanda aka jarraba da abubuwa marasa irin daɗi a ido, ma'ana idan mutane, to wannan a wurin Allah shine karramamme. Kuma a wurin muminai ma shine wanda aka karrama, shine wanda Allah ya karrama. Saɓanin yadda mutane suke fahimta, idan aka ga mutum an ba shi abubuwa daban-daban wanda ido zai yaba, sai a ce ai an karrama shi. To wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wulaƙantar da shi shine wanda ya kasance kafiri, fasiki, mai masaɓi. Kenan akasin karramawa shine kafirci, fasikanci, saɓo. Duk lokacin da bawa ya zaɓar wa kansa wannan hanyar, to wannan shine wulaƙantacce a wurin Allah. Karramamme kuma a wurin Allah A wurin muminai shine wanda Allah subhanahu ta'ala ya karrama shi da imani da shiriya, ya yi nufinsa da alkhairi kuma ya karɓi alkhairin. Mutumin da ya bi hanyar shiriya, ya bi hanyar imani, Allah subhanahu ta'ala kuma ya arzata shi da su, to shine karramamme. Allah subhanahu ta'ala ya sama a cikin waɗanda ya karrama, amin. To daga wannan suna mai tsarki sai mu tafi ga sunan Allah subhanahu ta'ala na gaba, shine Al-Ghani. Al-Ghani, Al-Ghani. Allah subhanahu wa ta'ala sunansa ne wannan suna, kuma kar ku manta sunayen Allah subhanahu wa ta'ala suna da ƙa'ida wajen mutum ya imani da su. Ba wai kawai a faɗa maka a ce sunan Allah Al-Ghani, a ce i ai na yadda na sani, na ji ma ana faɗa, na ma karanta, shikenan. A'a, akwai rukuni, akwai rukunai guda uku dole mutum sai ya kawo su, sannan sai imaninsa da wannan suna sai zama gaskiya. Kamar yadda kullum nake faɗa. Rukuni na farko shine mutum ya imani da suna, ya yadda ya gasgata. Rukuni na biyu shine mutum ya imani da ma'anar da sunan take yake kunshe da ita. Rukuni na uku shine mutum ya yadda ya yi imani. In aka ce gaskatawa shine imani. Imani ma'anar shi da Hausa gaskatawa. Gaskata kuma yarda. Mutum ya imani ma'ana ya gaskata, ya yarda cewar ya yadda da siffar da take da alaƙa da wannan suna. Domin kowane suna na Allah subhanahu wa ta'ala akwai siffa a tattare da shi. Siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ta musamman a cikin nau'ika na siffofinsa. Sannan kuma mutum ya imani da me tasirantakar wannan sifa da suna a ban ƙasa. Wannan su ne rukuni guda uku wanda kowane suna a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala sai mutum ya yi wannan tutuku sannan imaninsa da sunan zai zama na gaskiya. Mun fahimta? Da haka wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ghani, rukuni na farko shine mu yi imani da suna. A dalilin mi? Kun san mu shari'ar mu komai da dalili. Ya ka ce ka yi kaza, ina dalili? Dalili a Alƙur'ani ko dalili a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dalilin da ya sa wajibin mu mu imani da wannan suna shine ya zo a cikin Alƙur'ani, ya zo a wurare daban-daban. Daga ciki ya zo a cikin Suratu Yunus aya ta 68, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu huwal ghani. Wato sun ce Allah ya riƙi ɗa. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi daga dukkanin sifa ta naƙasa. Riƙon ɗa in aka jingina wa Allah sifa ce ta naƙasa. Huwal ghani, shi mawadaci ne, me zai da ɗa? Ai ya wa bayinsa kyautar ɗa ne saboda ya wadata su da wani abu, shi kuma mawadaci ne. Me zai yi da riƙon ɗa? Me zai yi da ɗa? Subhanallah. To wannan suna ya tabbata cikin Alƙur'ani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a wurare daban-daban. Don haka duk wanda yake cewa kansa musulmi wajibi ya imani da wannan suna, sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala Al-Ghani. To sai mu tafi ga rukuni na biyu. Rukuni na biyu wato na imani da wannan suna shine mutum ya imani da ma'anar suna. Ma'anar Al-Ghani da Hausa shine mawadaci. Allahu Akbar. Idan aka ce mawadaci, kalma ce mai faɗi, ba irin wadda ake jingina ta ga abin halitta ba. Wato Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ghani mawadaci, ma'ana shine wanda ya wadatu game da dukkanin abin halittar shi. Mawadaci ne, ya wadatu, baya buƙatar taimakonsu ko ƙarfafarsu a cikin mulkinsa.
Shi mawadaci ne. Subhanallah. Wato Allah subhanahu wata'ala ba shi da wata buƙata a wurin abin halittarsa, ba shi da wata buƙata a wurin bayin shi, su ne mabukata a wurin shi. Mun fahimta? To wannan shine ma'anar sunan Allah Al-Ghani. Bari mu ji kaɗan daga cikin kamalar wadatar Allah subhanahu wata'ala. Akwai hadisi da Abi Dharr Al-Ghifari, sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, radiyallahu anhu an sahabata ajma'in. Hadisi ne kudusi, ya kawo shi daga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi da wannan hadisi na kudusi, Allah subhanahu wataala yana cewa: law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Yace wato da za a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, wato tun daga kan Annabi Adam, tun daga kan farko har izuwa ƙarshe na mutane, haka ma aljanu, subhanallah, su taru fi sa'idin wahid, a bigire guda ɗaya, su tattaru dukkanin mutane da aljanu tun daga farkonsu har ƙarshensu, su haɗu a wuri guda. Allah subhanahu wata'ala yana nuna masa, yana nuna mana wadatarsa, yana nuna masa, yana nuna mana, afwan, yana nuna mana abin da yake wurinsa. Wato yake Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa a cikin hadisul qudsi, Allah yana faɗa, da a ce na farkon mu da na ƙarshen mu da mutanen mu da aljanun mu za mu tsaya a bigire guda ɗaya, wato mu tattaru gaba ɗayan mu, fasa'aluni, bayan da muka tattaru sai mu roƙe shi. Allah subhanahu wata'ala kenan ya ce da zai ba wa kowane ɗaya daga cikinmu abin da ya roƙe shi. Idan ya ba wa kowa abin da yake buƙata, abin da ya roƙe shi, dukkanin halitta daga mutane da aljanu, sai Allah ya ce ma naqasa zalika mimma indi, abin da yake wajena ba zai ragu ba, ba zai tauyu ba. Wato kamar ba a cire komai ba a cikin abin da yake wurin Allah na wadata. Fa subhanal ghani. Da za a ce duk gaba ɗayan mutane tun daga farkonsu har ƙarshensu da wajinnahum, da dukkanin aljanu tun daga farkonsu da ƙarshensu, wane ne ya san adadin mutane? Waye ya san adadin aljanu? So mu tsaya a wuri guda mu roƙi Allah, kowa ya baje kolin buƙatarsa. Allah ce da zai ba wa kowane ɗaya daga cikin mu abin da ya roƙa. Abin da yake nuna mana a nan, idan ya ba wa kowa abin da yake so, yake buƙata, ma na ƙasa zalika mimma indi, ya ce abin da yake wajensa ba zai tauyi ba, ba zai ragu ba. Sai wani misali, sai ce illa kama yanqusul mikhyat idza udkhila al-bahr, sai dai kamar yanda idan aka shigar da allura cikin kogi za ta rage ruwa. Za ta iya rage ruwa? Kowa mu da ya san allura. Allura, dubi jikinta, idan yanzu aka saka ta a kogi, muna tunanin akwai abin da zai rage kogin nan? Akwai abin da zai rage kogi? Aka saka allura a cikin ruwa, ai normally idan aka saka allura a cikin ruwa aka cire ta, yanda aka saka ta haka take fitowa. To haka wadatar Allah take. Idan dukkaninmu za mu haɗu mu roƙe shi, kowa ya baje kolin buƙatar shi, ya ba wa kowa abin da yake so, bayan ya bayar, ma na ƙasa zalika mimma indi. Haka Ubangijinmu yake alghani. Saboda haka sai mu farin ciki da wannan. Da haka Allah subhanahu wataala ke ce mana cikin suratul Fatir aya ta 15, ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku fakirai ne ga Allah. Ma'ana ku fakirai ne a wurin Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah kuma shine mawadaci abin godiya. Da haka ina hankalin ɗan adam yake? Yanzu irin saɓon da muke yi wa Allah subhanahu wataala akan mu samu kuɗi.
Ina hankalin ɗan adam yake? Irin abin da muke yi wa Allah mara kyau akan harkan mu ci mu sha mu saka kaya mu shiga abin hawa. Ba ma tunaninsa, ba ma tunanin abin da zai je ya zo a cikin rayuwarmu. Idan mutum ya san wannan ya imani da wannan, to me nasa kuma na gaggawa? Wallahi al'azim abin da yake wurin Allah baya ƙarewa, bal baya raguwa, baya raguwa. Da haka mutane sun tada hankalinsu, sun tada hankalinsu, saɓaɓɓukanmu ne suka matse mu. Mu koma wurin Allah mu gani da sakan, wallahi al'azim sai ya canja mana. Kullum abin da idan zan iya faɗa wa kaina, iya faɗa wani na nake faɗa, abin Allah yana nan. Kawai wannan fitina da muke ciki da musibu laifukanmu ne. In muka duba ni'imomi suna ta janyewa, suna ta janye jiki, suna ta janye jiki. Mutane wasu har sun sare, sun sare kamar daɗi ba zai taɓa dawowa ba. Wallahi in muka gyara zai dawo. Abubuwa suna ta janyewa, mutane sun zama talakawa ƙarfi da yaji, kuma ba wai ƙwace musu aiki aka yi ba, ba kuma daina sana'a suka yi ba. Maybe ma kuɗin da suke samu a yanzu ya fi na baya, amma sun zama talakawa. Talauci ya fito a idandanin mutane, talauci ya fito a fuskokin mutane, talauci ya fito a jikin mutane. Wallahi al'azima Allah janye ni'ima sai ke yi. Me dalili? Mu koma cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane, baya canja abin da mutane suke ciki, abin da yawa mutane baya canja musu sai sun canja. Idan suka canja to bismillansu, suna canjawa bismillansu. Wannan shine abin da ya faru a kanmu yanzu. Babu maganar mutum yana samun kuɗi, babu maganar mutum yana ɗaukan kuɗi albashi, babu maganar kome mutum yake yi yana siffantuwa ya zama talaka, sai dai kawai level level ne talaucin. Akwai mutumin da zai iya fita ya sai abu duk tsadar shi, amma fa daɗin rai fa, ai ba wanda yake son tsada. Mutum ya saba zuwa provision, irin ya tafi kamar misali mutanen da suka saba zuwa da 200 za su yi provision na gidansu, to yanzu sai mutum ya ɗauki almost 1 million ko ita. To ina ransa zai daɗi in dai ba ɓarawo ba ne, in dai ba kawai rubutu yake saci kuɗi ba ko ya je ya samu, ina ransa zai daɗi? Ai ko ɓarawo ne ba zai ji daɗi ba, saboda kafin ya sata yana shan wuya. Da haka talauci ya kama kowa. To ballantana kuma wanda salary ɗin shi ma bai kai 100,000 ba, wanda salary ɗin shi bai kai 50,000 ba, wanda salary ɗin shi bai kai 30,000 ba, to ya zai kuma? Kuma wallahi a haka yake rayuwar, dole ne. In Allah bai tafi da kai ba, ai ba dole ka zauna. Dole ka kwankwaɗi abin da sakamakon aikinka ko sakamakon abin da wasu suka jawo maka. Da haka mu kwantar da hankalinmu, mahaliccinmu ga yanda yake. Alghani, wallahi. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasa'aluni, Allah ya ce, fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Khalas. Mutumin da bai yarda da wannan ba, bai yarda da musulunci ba. Saboda magana ce wadda Annabi alaihi salatu wasallam ya rawaito daga wurin Ubangijinsa, hadisi ne kudusi, maganar Allah ce. Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa mana. Mutliqan, in ka ce kai musulmi, ka yarda da musulunci, ka yi imani da Allah, ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ga mafita, kwantar da hankali. Abin da yake wurin Allah yana nan, baya karewa, bal ba ma ya raguwa, neme shi zaka samu. To wannan shine fa'idar mutum ya san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa. Ya gama zama attajirin da ba wanda zai kafaɗa kafaɗa da shi, sai dai idan shi ma sani yayi. To subhanallah, sai mu tafi ga rukuni na uku, wato imani da abin da siffar da take da alaƙa da wannan sunan.
Da kuma tasirantuwarta a ban ƙasa. Wato al-ghani, mawadaci kenan mahaliccinmu, siffa al-ghina wadata sifa ce ta daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala na kamala, sifa zatiya, wato sifar zatin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Haka Allah yake, kamar yadda yake Ar-Rahman, yake Al-Karim, Al-Akram, to haka yake Al-Ghani. Da haka wannan bishara ce ga bayi. Haka Allah yake, kamar yadda yake Ar-Rahman. Duba mu gani, muna shan iska, muna shan rana, komai muna yi, mu taka ban ƙasa ba tare da muna biyansa komai ba. Shine Ar-Rahman, mai jin kai. Wa rahmatuhu wasi'at kulli shay, rahamarsa ta yalwaci kowa da komai. To kamar yadda yake, haka yake Al-Karim, haka yake Al-Akram, haka yake Al-Ghani. Siffa ce zatiya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kwa faƙirci, talauci, ma'ana faƙirci shi kuma sifa ce ta me? Ta bawa, ta bayin Allah, wadda take ba ta rabuwa, sifa ce zatiya. Haka ɗan adam yake, haka abin halitta yake. Shi kuma alfaƙir, shi kuma mabuƙaci, mahaliccinsa mawadaci, shi kuma abin halitta mabuƙaci. Da'iman wannan sifa ce ta ɗan adam, sifa ce ta abin halitta wadda ba ta rabuwa da shi. Kowane motsi na abin halitta shi mabuƙaci ne. Fala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Abin halitta ba shi da tsimi, ba shi da dabara, ba shi da wani ƙarfi sai ga Allah al-ali al-azim. Haka babu wani mutum da zai iya wadatuwa game da Ubangijinsa. Ya zama ya wadatu baya buƙatar taimakon Allah, babu wallahi. Babu shi, babu shi, babu wani abin halitta, babu. Ko da da motsa ido ne, ko da da ƙifta ido ne, babu. Idan muka koma ga tasirantuwar wannan sifa ta Allah subhanahu wata'ala, sifa ta zatin Allah a ban ƙasa, da tasirantuwar wannan suna nasa mawadaci, za mu ga cewar kowa ya tambayi kansa. Wato yanda Allah yake subhanahu wata'ala mawadaci, baya buƙatar komai, ƙarfafa, taimako, wani abu daga wurin abin halittar shi a cikin mulkin shi baya buƙata. Tasirantuwar hakan a ban ƙasa shine kowa ya tuna, kowa ya nazari. Tun daga lokacin da aka haifi mutum, ya taɓa ji ko ya taɓa ganin tsakanin rana ko wata ko ruwan sama ko iska ko ginin da Allah subhanahu wa ta'ala yi a sama, ko kuma subhanallahi kaiwa da kawowar ranaku, ma'ana ai kwana irin ai dare ai rana, a wayi gari kwana ɗaya kenan, a tafi izuwa satuttuka, a tafi izuwa watanni, a tafi izuwa shekara, ko kuma haka season wanda zai ce a ce mausim irin na shekara, a ce irin bazara, a ce lokacin sanyi, lokacin damina. Duka wannan seasons ɗin da waɗannan abubuwan mutum ya taɓa ji ko kuma ya taɓa ganin wani abin halitta ya taimaki Allah akan faruwarsu? Ba mu taɓa gani ba, mu taɓa ji ba. Babu wannan labarin abin ƙasa. Abin halitta kawai shi yana tsaye ne, ma'ana kawai wannan abubuwan yana ta ni'imtuwa da su. Automatically da me? Da izinin Ubangiji suke tafiya. Automatically da izinin Ubangiji suke tafiya. Akwai wani abin halitta da ya taɓa saka hannunsa a waɗannan aikace-aikacen Allah? Naka Allah huwal ghani. Muna ganin rana, mu duba mu gani, da za a ce yanzu rana bata fito ba, wani irin technology ne zai yi amfani a fito da ita?
Wa ya san inda take? Sai dai a karanci. Wa ya san inda take? Wa ya isa ya je inda take? Ko a karance ba wanda ya isa ya je inda take. A yanda ma ake karanta sha'anin rana, ko a ce kusa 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 da rana ma, ana cikin karatun ma yana ba da tsoro. Idan a ce rana bata fito ba, wani agaji abin halitta zai iya yi ta fito? Haka idan wata bai fito ba, wani agaji abin halitta zai iya yi wata ya fito? Haka idan ruwa ya kafe, wani agaji abin halitta zai yi ruwa ya samu? Haka idan iska ta tsaya cak, wani agaji ta tsaya a duniya gaba ɗaya, wani agaji abin halitta zai yi duniya ɗan iska ta dawo? Haka idan sama ta rushe, an taɓa ganin tun daga aka halicci mutum sama ta taɓa samun wata mishkila? An taɓa gani? Idan kuma yanzu da za a ce sama kamar misali wani ɓangare ɗinta irin ya ruguzo ko ya tsage, wane ne zai iya agajin ya gyara ta? Haka yanayin kwanaki idan suka tsaya cak ba sa tafiya, wane ne zai iya saita su su dinga tafiya automatically? Haka idan yanzu kamar muka wayi gari, subhanallah, damuna ta ƙi zuwa, wa zai kawo ruwa? Muka wayi gari sanyi ya ƙi zuwa, wa zai kawo sanyi? Muka wayi gari cewar irin lokacin zafi ya ƙi zuwa, wa zai kawo shi? Kun fahimta? Wannan tasirantuwar sunan Allah subhanahu ta'ala mawadaci da sifarsa ta wadata, za mu ga cewar Allahnmu subhanahu wa ta'ala baya buƙatar agajin kowa cikin mulkinsa, baya buƙatar taimakon kowa a cikin mulkinsa. Wannan shine abin da yake faruwa a ban ƙasa, shine abin da ido bai isa ya ƙaryata shi ba. Wannan wadata ta Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, ido bai isa ya ƙaryata shi ba, sai dai kafircin zuciya. Ido bai isa ya ƙaryata ba, ido yana gani, kuma a ƙarƙashin zuciya ma an san gaske ne, sai dai kafirci. Idan kuma mai sauraro ya ce to, an ce Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatuwa game da bayin shi, shi mawadaci ne ma'ana game da su, babu abin da za su yi masa, ba maganar taimako, babu maganar, ba zai ƙaru da komai nasu ba, su suke buƙatar nasa, su ne mafiya buƙatuwa game da shi da abin da zai ba su. Maybe shaiɗan zai je ya raɗa wani a zuciya ce to, ibadun da aka ce mu dinga yi fa, saboda wani abin da yake gani wai idan ya ba Allah yana ganin kamar zai ƙara Allah da wani abu ne. To idan ya zama da cewa wannan tunani ya zo cikin zuciya, to sai mu saurara mu ji. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, man amila salihan fali nafsi. Wato takalif da Allah subhanahu wata'ala ya dora wa ɗan adam, wajabcin yin kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, wannan maslahar ɗan adam ce a bayan ƙasa, ma'ana maslahar ɗan adam ce a duniya, maslaharsa ce a lahira. Saboda yanayin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara duniya, ya tsara lahira. Da haka Allah subhanahu wata'ala ke faɗa wa ɗan adam, man amila salihan fali nafsi, wanda ya aikata kyakkyawan aiki kansa yi wa, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya munana kansa ya munanawa. Saboda sakamakon ina yake tafiya? In mutum ya aikin alkhairi, sakamakon kansa yake komawa. Idan mutum ya aikin sharri, sakamakon kansa yake komawa. Sannan Allah subhanahu wataala, abinda za mu daɗa fahimta cewar wadata ta Allah subhanahu wata'ala, da za mu fahimci cewar babu abin da Allah ke buƙata wurin bayi, dubi yanayin yadda yake mana karamci wajen idan muka yi aikin alkhairi, dubi yanayin yadda yake mana sassauci idan muka yi aiki ba na alkhairi ba. Allah subhanahu wata'ala ya mana alƙawarin cewar, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a cikin suratul an'am aya ta 160, man ja'a bil hasana, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, wato wanda ya aikata kyakkyawan aiki, falahu ashru amthaliha, to yana da lada 10 misalin wannan aikin, Misalin wannan, kamar misali mutum ya yi tasbihi guda ɗaya, to ladan da aka bashi, ladan tasbihin nan yana da shi guda ɗai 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 guda 10. Me ya kamata a bashi lada ɗaya, amma karamcin Allah zai bashi lada 10. Ba ta tsaya a nan ba. Ila sab'i mi'atin dha'ifin ila dha'afin kathiran a hadisin Annabi alaihi salatu wassalam. Ma'ana depending da niyyar mutum za a iya bashi mai 700 guda ɗai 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 100 1 200 300 zuwa 700 lada daga yayi lada abu guda ɗaya. Kamar mutum ya ce subhanallah, za a bashi lada 10, za a iya ninka mishi ila mai 700, za a iya ninka mishi ila adha'afin kathiran. Ya laha min karam. To bari kuma ku ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa man ja'a bi sayyi'a, wanda kuma ya zo da mummuna, fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Ba za a saka masa ba face da kwatankwacin wannan abin da yayi. Wato yayi aiki mummuna guda ɗaya, mummuna guda ɗaya za a rubuta mishi. Ma'ana mummuna guda ɗaya za a saka mishi. Wa hum la yuzlamun. Alhali su kuma ba za a zalunce su ba. Dubi adalci irin na mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka a nan ɗan adam zai gane me Allah ke nema a gurin ɗan adam, tausayinsa yake ji. Saboda Allah Al-Malik, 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 Al-Qadir, Al-Qadir, Al-Muqtadir ya riga ya tsara komansa. In muka yi tunani ko a cikin bayan Allah waɗanda Allah ya ba wa mulki da iko, in suka riga suka rattaba doka, akwai wanda ya isa ya goge musu wannan dokar ko ya sa su goge wannan dokar? Balle mai mulkin sammai da ƙasai da kowa da komai mahaliccinsu. Ya riga ya tsara abin da zai yi a lahira, ya riga ya tsara abin da zai yi a duniya. Waɗannan abubuwan da ya ɗora mana mu yi su saboda me? Saboda alkhairinmu ne. Wani abu yake so ya bamu akan wanda ya bamu. Saboda haka ɗan adam ya fahimta cewar abin da Allah subhanahu ta'ala ya kallafa mana mu yi na ibada na wajabci ko kuma ya hana mu, in mutum ya aikata duk abin da mutum ya aikata ba zai ƙara Allah da komai ba. Haka dukkanin fajircin da bawa ya yi ba zai rage Allah da komai ba. A cikin hadisin da na kawo na hadisin Qudsi wanda wannan Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu an sahabata ajma'in ya kawo, ga part of hadisin. Wato a cikin hadisin da Allah subhanahu ta'ala ke cewa law anna awwalakum, wato da a ce tun daga na farkonku, wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, tun daga farkon mu har ƙarshe, mutanenmu da aljanunmu su ne wanda aka ba su takalif ko? Mutane da aljanu dukkaninmu, wa ma khalaqatul jinni wal ins illa liya'budun. Allah ya bai halicci mutum da aljan ba sai dan sa bauta masa. Da mu da aljanu duka an ba mu takalif. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa da a ce tun daga na farkon mu na ƙarshen mu da mutanen mu da aljanun mu, kanu ala afjadi qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance akan zuciyar mafi fajirci daga cikin mu. Wato a ce dukka gaba ɗayan mutanenmu da aljanunmu akwai wanda ya fi kowa fajirci, shine number one, shine highest a fajirci. To sai a ce kafatan ɗin mutane da aljanu su zama irin wannan mutumin. Kowa ya bijire kenan, subhanallah, ya zama fajiri masaɓi. Allah subhanahu wa ta'ala ce ma naqasa dhalika min mulki shay'an, wannan ba zai rage wani abu daga cikin mulki na ba. Huwal ghani, fajircin bayi baya rage wani abu daga cikin mulkin Allah. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba bayi baya rage wani abu daga cikin wadatar Allah. Abinda za mu fahimta kenan, sai mu san mahaliccin mu cikakken sani. Don haka subhanallah, wadatar Allah subhanahu wa ta'ala wadata ce wacce kamalar siffar ta cika. Subhanallah, ba irin wadata ce ta ɗan adam ba. Mu duba irin wadata irin tamu ta abin halitta.
Yanzu za ka iya samun mutum a ƙirgen ƙasa ko a ƙirgen duniya, ana ƙirga shi a shi ne namba ta ɗaya, ta biyu, a ce ma namba ta ɗaya a duniya wanda ake hasashen cewar ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa wadata. To tafi kusa da shi ka ji abin da yake ciki, ka ji buƙatuwarsa. Idan ka ji buƙatuwarsa sai jikin mutum ya yi sanyi. Abin da dai mutane suke gani ce kenan idan aka ba mutum kuɗi suna tunanin an ba shi wadata. To a tafi wurin wanda yake number one, wanda duniya ta yi hasashen cewar shi ne number one a duniya akan kuɗi. Matsa gurin shi ka ji irin buƙatuwar da yake ciki, sai ka tausaya masa. Haka mu je wurin masu mulki, kowane irin mulki mutum Allah ya ara masa, za ka ji cewar subhanallahi buƙatuwarsa da yake da ita sai mutum ya tausaya masa idan ya bayyana mishi. Wannan shine ɗan adam, mahaliccinmu kuma fa, mahaliccinmu sifarsa sifa ce ta kamala cikakkiya, subhanallah. Da haka wadatar Allah subhanahu wa ta'ala wadata ce ta kamala. To ya za mu yi addu'a da wannan sunayen? Wace ibada za mu yi? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mu da wannan suna, Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim cikin suratul A'raf wa aya ta 180, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ke cewa kuma Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Na kama maganar Ibn al-Qayyim ya ce ai addu'a da take haɗe da ibada da kuma roƙo. To, ibada da wannan suna ma'ana kamar bayanin da ne na ɗazu shine mutum ya imani da sunan, sannan kuma idan ya imani da sunan ya bautata wa Allah da shi, to wajibi sai wannan alamun sun fito. Ba zai yi mutum ya imani da sunan kuma yana bauta Allah da shi abin bai tasiri ba. To tasirantuwa da kuma alamun imani da hakan shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada. Ibadar da mutum zai yi da wannan suna shine ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada shi shi kaɗai. Duk wanda ya san wannan sunan kuma yi imani da shi, to aikinsa shine zai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, ba zai haɗa Allah da wani ba. Saboda kamala ta cika wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wadata ta cika wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan shi ne mahalicci, bayan shi ne mai rahama, bayan shi ne mai arzurtawa, bayan shi ne mai karamci. To wurin wa mutum zai je? Wurin wa mutum zai kai bautarsa? Wurin wa? Da haka wajibi lazim mutumin da ya san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa ba zai kai ibadarsa wurin wani ba. Allah shi ne farko wanda za a so, wanda za a girmama, wanda za a ji tsoro, wanda dukkan ibadu na zuciya za a mai kaɗaita shi da shi. A cikin soyayyarsa ne sai kuma mutum ya so manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya girmama shi, ya karɓi abin da ya kawo masa, ya martaba shi kuma ya taimake shi wajen yaɗa da'awar da ya yi. Khalas. To daga cikin ibadar da mutum zai yi tasirin imani da sunan abin da zai bayyana shine mutum zai zama cewar yana buƙatuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala in ta har buƙatuwa, wato gaba ɗaya faƙircinsa ya zama cewar faƙircinsa gaba ɗaya ya mai da shi wurin Allah. Totally subhanallahi, ya shagwaɓe wa Allah, ya mai da al'amarin shi ga Allah, ya nuna faƙircinsa bai da wani tasiri, shi mabuƙaci ne hatta a wurin neman taimakon Allah ya motsa farcensa. Shi faƙiri ne tamu, shi faƙiri ne. Faƙiri kuma shi ne mabuƙaci wanda ba shi da komai jira yake a yi masa. Saboda faƙirci kamar na faɗa ɗazu sifa ce zatiya ta bayi. Haka bayi suke, faƙirai ne, mabukata ne. Gawa ga wanda ya ƙage su ya yi su. Don haka iftiqar ilallahi azza wa jal, Ibada ce kuma alama ce ta mutum ya imani da sunansa Al-Ghani. Da haka wajibi mu siffanta da wannan. Idan ma mutum ya siffanta gatan shi ne, duk lokacin da mutum ya mai da kansa faƙiri ga mahaliccinsa, faƙiri cikakken faƙiri, to zai ga ku gata. Wannan shine ake kira ɗan gata. Saboda babu motsin da zai yi ya ce wayyo face sai an sauka masa da alkhairi. Tunda shi ya yadda shi faƙiri ne, ya sallama wa mawadaci. Sai ibada ta gaba, abinda zai wannan zai samu a zuciyar ɗan adam, wato idan ya san wannan sunan kuma ya imani da shi, mutum zai samu ginan nafs, wadatar zuci. Wadatar zuci, ko da ko ya fi kowa rashin kuɗi, zai zama yana da ginan nafs, ba girman kai ba ne, yana da wadatar zuci. Ita ko wadatar zuci sai ta haifar masa da cewar, sai ta haifar masa da subhanallahi, Allah ya isye shi, ma'ana sai zuciyarsa ta zama ta yadda cewar Allah ya isar masa shi shi kaɗai game da mutane. Sannan wannan sai ya sa shi kamun kai, ya sa ya kame kansa, sannan ya sa yana da ƙana'a, ɗan abin da ya samu ya ishe shi, sai kuma ya dinga kau da kai, ya kau da zuciyarsa daga abin da yake hannun mutane. Kun ga kenan wulaƙantar da kai yana ɗaya daga cikin rashin sanin sunan Allah Al-Ghani. Allah subhanahu wata'ala yana nan, yana ji, yana gani. Za mu zo ga sunayensa da sifofinsa masu wannan ma'anar. Da haka duk halin da bawa yake ciki, Allah subhanahu wata'ala yana jinsa. Amma abu ne abin takaici wanda yanzu subhanallahi bayi suka saka kansu a ciki. Bayi sun fi son su shagwaɓewa 'yan uwansu mutane, su ƙasƙantar musu da kai, su shagwaɓe musu, su sa musu kuka. Bayan duka sun gama wannan abubuwan, su wulaƙantar da su kuma ba za su ba su ba. In sun ga sun ba su, to Allah subhanahu wataala shi ne ya ba su ta hanyar su. Idan suka kuskura yau suka yi musu haka, gobe suka koma, jibi abin da za su yi musu ba za su kuma kuskura ma su bi hanyar su ba. To da kwa mutum ya san Allah ta wannan sunan, ya yi imani da shi, shine fa'idar a sanar da mutum sunayen Allah da sifofin shi. Wallahi kowane motsi mutum yake ciki yana da buƙatuwa. Subhanallah, ya maida al'amuransa ga Allah, ya kira Allah, wallahi la'azima Allah subhanahu ta'ala zai taimake shi. Sai ya tawassuli da wannan suna. Ya tawassuli ma'ana shine du'a almas'ala, ya roƙi Allah, roƙo, ya addu'a, ya roƙi Allah, shi ma ibada. Allahumma ya gani, ya mawadaci, Allah ka wadata ni da kaza, abinda kake so specific. Kamar yadda na faɗa tun farko, kowane sunan Allah subhanahu ta'ala yana nan, ma'ana yana jiran buƙatar bayi. Abinda nake nufi, duk buƙatuwar da bayi suke da ita, to akwai sunan Allah subhanahu ta'ala wanda ya dace da buƙatar kowane bawa. Kowace irin buƙata ce ta bawa ta taso, to ya laluba akwai sunan Allah wanda zai tawassuli da shi ya roƙa Allah subhanahu ta'ala biya masa wannan buƙatar da ta taso. Haka mutum yana cikin talauci, mutum yana cikin rashin cin abinci, mutum yana cikin yunwa, za mu zo kan sunan Allah subhanahu ta'ala mai ciyarwa, sai ya roƙi Allah. Al-Ghani ma zai wadatar da mutum, ya Allah, ya Ghani, Allah ka wadata ni da abincin da zan ci. In dai ka gazgata Allah, wallahi al'azimi za ka yi mamaki. Allahumma ya Ghani, in ka yi larabci kai da larabci. A sallah an fi so a yi addu'a da larabci. Malaman da suka ce a yi addu'a da larabci a sallah sun fi ƙarfin hujja. Don haka gyara sallarka. In ka itar da sallah shi ma mahalli ne na roƙo. Ko yaya ɗan adam yake zai iya roƙon Allah. Da zarar mutum ya ga ba labari, maza maza ya kira mahaliccinsa, ya Ghani, Allah ka wadata ni da kaza, Allah ka wadata. Kowane abu mutum yake so Allah ya wadata da shi. Abinci ne, kuɗi ne, lafiya ce, ko menene. Wannan shine dama alaƙar da ya wajaba bawa ya zama yana da ita shi da mahaliccin shi. In muka duba duka sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa akwai alamun tambaya. Ma'ana Allah shine al-ghani. Shi kuma ɗan adam al-faqir. Wannan zai sa mutum ya fahimci cewar ɗan adam ba shi da wani sai al-ghani. Tunda a kafatan ɗin halitta gaba ɗaya ba al-ghani. To kuma wanda ya halicce ka shine al-ghani. To wannan zai sa mutum a tunanin shi ma, a hankalce ma zai ga cewar wa zai bautata wa banda al-ghani. Tunda dukkanin 'yan adam kalarsu ɗaya. Dukkanin abin halitta, ma'ana dukkanin abin halitta sifarsu guda ɗaya ce. Shi kuma mahaliccinsu shi ne mawadaci. To da haka shi ne abin bauta. To ‘yan uwa, mu sani cewar sanin sunan Allah Al-Ghani da imani da shi kadara ce, faffaɗar kadara mai nauyi wadda za ta siya wa mutum duk abin da yake buƙata a faɗin duniya da lahira, har idan dai da gaske yi amfani da shi, ma'ana wajen tawassuli wurin Allah subhanahu ta'ala da wannan suna akan ya wadata shi da duk abin da yake so na alkhairansa a duniya da lahira. Allah almujib ne zai amsa. To ‘yan uwa, mu tafi, na so a ce na kawo suna na biyu, almu'ti, insha Allah sai wani sati tunda na ga lokaci ya taho. Bari mu tafi ga asalin tambayar mu ta wannan shiri, wanda shine abin da ya sa muka taho muka biyo wannan hanyar, saboda bayi su san Allah subhanahu wa ta'ala, wato mu san Allah. Kada mu manta, idan mutum bai san Allah ba, ya yi imani da shi, idan ya mutu, farkon interview ɗin da za a yi masa idan aka binne shi, da zarar an binne shi mala'iku za su zo, kamar yadda masu sauraron shirye-shiryen nan sun san hadisin, saboda na kashi ba ɗaya ba ba biyu ba. In aka ce da bawa man rabbuk, ai ubangijinka? In mutum bai san mahaliccinsa a duniya ba, ya yi imani da shi, ya bauta masa, ba zai iya cewa rabbi Allah ba, saboda ko da ku a duniyar yana cewa ubangijina shine Allah, wannan faɗa ce ta fatar baki. Yanzu ku da karan kanku za ku yanke hukunci akan cewa wanda ya san waɗannan sunayen, kun san tabbas irin yanzu sunayen dududu nawa aka faɗa, ba su kai 10 ba. Amma idan muka duba muka gani, idan mutum ya tafi akan haka, ai zai zama cewar yana yin bauta ala basira, ma'ana akan ilimi. Yana son Allah ala basira akan ilimi, yana jin tsoron Allah ala basira akan ilimi, yana son Allah ala basira akan ilimi. To da haka wannan ilimin, wannan yaƙinin da mutum ya rayu a kansa, ya mutu a kansa, shi ne abin da Allah zai taimake shi ya tabbata shi. In aka ce masa man rabbuk, ya ce rabbi Allah, ya san mahalicin shi. To idan aka dan haka mu koma tambayar mu, ta ce wane ne Allah? Man huwa Allah? A yanzu alhamdulillah, a cikin wannan shiri bayanin da aka yi, mun san cewar Allah huwa al-khaliq. In aka ce Allah, ma'ana wane abin bauta wanda ya cancanci da yanda ya cancanci bauta shi kaɗai, shine Allah. Da haka idan aka tambayi mamaci man rabbuk, waye ubangijinka, zai ce rabbi Allah, ubangijina shine wanda ya cancanci bauta. To idan mutum bai san a dalilin me Allah ya cancanci bautar ba, da haka bai bauta masa yadda ya kamata ba, ba zai iya ba da wannan amsa ba. To wannan kuma hanya da aka biyo ta wannan program ɗin, musan mahaliccinmu ta yaya ya cancanci bauta. Waye mahaliccin namu? Waye Allah ɗin wanda shi kaɗai ya cancanci bauta? Wajibi mutum ya sani. Mutum zai ji magana ta yi wani gingirin, tambaya ta yi gingirin. In mutum bai san amsar wannan ba, to zai zama cewar kawai lallaɓawa yake a duniya. Ma'ana ba daidai yake rayuwa ba, rufa-rufa yake yi kawai a rayuwarsa game da addini. Da haka wani man huwa Allah, wane ne Allah?
A yanzu za mu iya ba da amsa da cewa Allah wanda ya cancanci bauta shi ne wanda ya halitta, kuma shi ne wanda yake ci gaba da yin halitta, tunda ba daina halitta ba yi. Sannan shi ne wanda shi ne mai Ar-Rahman, shi ne wanda yake jin kan halittarsa. Ar-Rahim haka ma sunansa mai jin kai, mai jin kai. Amma kamar yadda kuka sani, Ar-Rahman mai jin kan kowa da kowa a duniya. Ar-Rahim kuma mai jin kan mumini a lahira. Dukka Ar-Rahman, Ar-Rahim mai jin kai ne a ma'ana. Ana fassara shi da Hausa ce mai jin kai. To sannan shi ne mai jin kai a duniya, shi ne mai jin kai a lahira, sannan shi ne Ar-Raziq mai arzurtawa, shi ne Ar-Razzaq mai yawan arzuta, ya arzuta wato ya ƙara. Sannan bayan wannan shi ne Al-Karim mai karramawa, shi ne Al-Akram mafi karramawa. Bayan wannan shi ne Al-Ghani mawadaci. To wannan shi ne idan mutum ya san Allah ta wannan hanyar kuma ya bautata masa a yanda bauta take, a yanda Annabi mu alaihi salatu wasallam ya koya, to ana ce masa man rabbuk, sai ce rabbi Allah. Waye ubangijinka? Ya ce ubangijina shine cancanta da bauta, huwa Allah. Sai kuma a tafi ya ci wannan. To a tambayan mu ta biyu shine menene ayyukan Allah? Saboda ayyukan Allah shine suke bashi cancantar bauta shi kaɗai, don babu wani wanda ya tarayya da shi a aikin. In ko ya kasance shi shi kaɗai yake wannan aikin, to ko ba a ce maka ka bauta masa shi shi kaɗai ba, shi shi kaɗai za ka bauta masa. Bauta ita ce so, bauta ita ce jin tsoro, bauta ita ce tawakkali, bauta ita ce kaɗai tashi da dukkanin abin da ya umarni ka yi, kai masa. Bauta ita ce abin da ya hana ka ka hannu. Kada ka tara wani a wannan. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka wani abu, sai wani ya zo ya ce ka yi shi. In kai wannan, taɓi. Ko ya sa ka kai wani abu, sai wani ya zo ya ce kar ka yi shi. Da haka ayyukan Allah, menene ayyukan Allah? Yanzu a wannan maganan da muka yi irin na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa, za mu ga ayyukan da muka sani na Allah subhanahu wa ta'ala. Farko halitta. Halitta ko ba abun wasa ba ne. Ƙaga, waye taɓa ƙaga? Ko kuma da ya ƙagar waye tarayya da shi wajen yin? Babu. Saboda haka shi ya cancanci ibada. Bayan halitta, sannan jin ƙai. Duk wani wanda kaga ya ji kanka a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kimsa masa ya ji kanka. Allah shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, aikinsa ne. Sifarsa ce zatiyya Ar-Rahman, haka yake. Sannan Ar-Rahim siffarsa ce fi'liya, da idan bawa ya imani da shi ya bi shi, to a lahira zai ji kanshi. Sannan yana daga cikin aikin Allah arzurta bayi, shi kaɗai wallahi. Da abin da suka sani da abin da ba su sani ba, da abin da suke lura da shi da abin da ba sa lura da shi, duk shi ya arzurta su. Bayan wannan daga cikin mai ayyukan Allah karramawa, karamci. Ka nema ya karrama ka, baka nema ba ya karrama ka, baka cancanci ba ya baka. Kafin a halicce ka ya shirya maka alkhairi. Me kai? Wal karim. Sannan bayan wannan a cikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala wadatawa. Wadatawa, subhanallah. Mu duba mu ga abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yi mana a ban ƙasa. Nawa muke bashi, me muke biyansa? Bayan tarin butulci da yake tafiya daga wurin bayi zuwa wurin Allah, tarin butulci. To shine, to daga wannan tambaya sai mu tafi tambayar mu ta uku, dan me Allah ya cancanci bauta shi kaɗai? Muna da hujja yanzu. Saboda shi ne ya kaɗaita da dukkanin ayyuka na halitta, na jin ƙai, na arzurtawa, na karramawa, na wadatawa, zuwa kuma lokacin da za mu ci gaba da faɗar ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Masu sauraro, Ne ya kamata na tsaya saboda lokaci ya cika. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu mu san shi da gaske, mu so shi da gaske, mu bi shi da gaske ta hanyar annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonsa ya inganta imanin mu, ya ba mu imanin da za mu rayu da shi a duniya lafiya, mu mu'amala da shi mai kyau, ya ba mu imanin da za mu mutu da shi, mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirki, amin. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari da wuta. Allah ya taimake mu ya sa ba za mu shiga wuta ba. Subhanallah, amin. Allah ya mana tsari da fitintunun da suke tasowa, ma zahara minha wa ma batan. Allah kai mana tsari da su. Allah ka kare shari'ar mu ƙawatacciya da kai mana baiwa da ita daga sharrin maƙiyanka, sharrin maƙiyan musulmi ya Allah. Allah subhanahu ta'ala ka ba mu ikon mu gode maka akan baiwar da kai mana da shari'arka, mu sota, mu bita, mu yi alfahari da ita, mu yi tallanta. In muka yi tallanta kuma Allah ka ba ta kasuwa ta karɓu ga dukkanin masu rabo. Allah subhanahu ta'ala ya fi mana, ya shiryar da mu da 'ya'yanmu da zuri'anmu da dukkanin musulmi. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.